Lura gwamnan jihar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara ba ta taro sai bakin rawun inda kowa to sai ya tsaya ya gani domin a yi cinkoso a ce jama'a gare shi.
Comrade Anas Kaura, akwai wasu daga cikin 'yan al'ummomin jihar Zamfara da suke magana cewa wannan shekara biyun ta Dauda Lawan ta ɗara shekara hudun da ku gwamnan ku a lokacin yayi yana mulkin jihar Zamfara.
Malam Jani, me ake magana? Abinda ake magana ga gwamna in an karantsar da shi, kai protecting ɗin rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. Yanzu hawan gwamnan jihar Zamfara Dauda na yanzu, wace rayuwa ya protecting? Matawalle mutum ne Jani, sannan Matawalle yana tausan al'umma, yana tausan bayan Allah. Amma kuma ka bari ka gani jihar Zamfara, wanga gwamnan da ya masu ƙarya, al'umma na nan sun zo da ido, suna jiran lokaci yayi wanda za su gwada mai cewa jihar Zamfara sun waye. Shi abin da yake kallon jihar Zamfara, kowa ba ƙauye ne, shi ɗaya an wayayye, shi ya iya cin kuɗi, shi ya iya hidima kuɗi, shi ya yi karatu, duk kowa ba ƙauye ne, kowa bai san abin da yake yi ba. To ka bari 2027 ta yi, jama'a za su gwada maka cewa lalle lalle al'ummar jihar Zamfara ba ƙauyawa ba ne, kuma sun waye, kuma sun san abin da suke. Jihar Zamfara mutane na cikin yunwa, suna cikin bala'i, mutane na cikin rashin noma, matsalar tsaro babu kula da an kai da ita wanda gwamnatin jihar Zamfara ta kula da ita. Yau an wace ki dukkan ƙauyukan ga babu inda suke, sannan local government duka tatin ɗin ga babu inda take tsaya. Amma wai yau a ce gwamna na cikin gari yana bikin cika shekara 2, har yana da bakin fitowa ya ce wai sun kai ƙarshen matsalar tsaro da wace gudunmuwa da kan bayat. Banda federal government da ta yi intervening ta cikin wannan harkar ta tsaro, aka ta samu nasara gare ta faɗin jihar Zamfara, ana zuwa al'ummar jihar Zamfara da ta wace.
A 'yan siyasa daban-daban na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da ƙwazo da kuma akasin haka da a waɗansu shugabanni suka yi. A siyasar jihar Zamfara, Comrade Anas Abdullahi Kaura ya ziyarci DW Hausa domin mu tattauna. Comrade Anas, barka da ziyartar DW Hausa.
Yawa Malam Jani, barka da yamma da fatan an wanda lafiya.
An shekara 2 cif cif da kama ragamar mulki ga zababbun shugabanni a Najeriya.
Ni dai makasudin zuwa nanan kacukan shine domin in yi magana akan abubuwan da na ga suna faruwa Zamfara na masifa, da abubuwan da na ga suna faruwa na cin zarafi da cin addini da cin zarafin shari'ar musulunci a jihar Zamfara akan bikin cika shekara 2 da sun kai wanda su ko kuma kan suke yi kai yanzu haka. Shi ya kawo ni wannan domin in ɗan aza skeli da shekara 2 ta Matawalle da shekara 2 ta Dauda, sai in ɗan taɓo kan harkar matsalar tsaro wanda ya shahi rayuwar al'umma, sai in ɗan taɓa, sai jama'a su yi jojin, sai su fahimci shekara 2 wane ne daga cikin su ya hi tausan al'umma ko ya hi son al'umma ko ya hi inganta rayuwar al'umma ko ya hi kula da rayuwar al'umma tsakanin Matawalle da Dauda cikin shekarar su biyu suna matsayin gwamna.
Suna cewa kamar ainihin rashin gamsuwa da ainihin jagoranci ko shugabancin Bello Matawalle lokacin yana gwamna shi ya sanya ba a sake zaɓen shi ba a 2023 aka zaɓi jam'iyyar PDP.
Alhamdulillahi Malam Jani, a wannan kafa taka kullun na sha faɗa maka kuma na sha faɗa ma al'umma, na sha faɗa ma duniya incident ɗin da ƙaddarar da har ta kawo Dauda zama gwamnan jihar Zamfara. Abu ne buɗaɗɗe wanda duk duniya ta san shi. Kuma na faɗi, na faɗi, na faɗi, zan sake maimaitawa abin da ya kawo Dauda har zama gwamna ga wannan lokaci domin Matawalle yana gwamna ya goyi bayan Tinubu ya zama shugaban ƙasa a tun wajen primary election, kuma presidency ba ta yi Tinubu ba ga wannan lokaci, duk duniya ta sani. Na biyu, aka zo aka canza kuɗi. A Matawalle yana ɗaya daga cikin wanda suka yi filing na case, aka kai Supreme Court, sauran gwamnoni da El Rufa'i da Yahaya Bello da Ganduje suka yi joining da Masari, inda aka samu nasara aka ce a dawo da kuɗi domin al'umma su samu walwala kuma a samu farin ciki. So bisa ga wannan ne kaga da waɗannan ƙazahokan na kuɗi da wani maganan bi an ka taru an ka mara mai ba, an ka faɗa mai sai an cire shi gwamna, kuma ya sani tun kame a cire shi, kuma an faɗa mai da lallai. So don hakan ga ba wai rashin cin zaɓe ba ne, domin muna da wurare daban-daban waɗanda ba a yi zaɓe ba kuma shi Dauda ya sani. So duk wayan ga abubuwan da kuma sauran wurare kawai an rufe ido ne domin mi, domin ga wannan lokaci shi Matawalle ana nema a hidda shi saboda waɗannan abubuwa da ya to ba magana bace ta faɗuwar zaɓe. Wata Malam Jani, bari in faɗa maka wata magana.
Na yi tir kuma na yi Allah waddai da abin da nake gani yana faruwa jiha ta jihar Zamfara. Gwamna mai ci yanzu ya yi yaƙin neman zaɓe da matsalar tsaro, inda duk duniya ta gani, ga bidiyo yana nan yana yawo, yana faɗi local government ba local government, ƙauye ba ƙauye, cewa idan ya ci cikin sati 2 zai kai ƙarshen matsalar tsaron jihar Zamfara. Kuma yana faɗi sakaci na shugabanni, ba su zuwa jaje, ba su tausaya ma mutane. So amma yau an kawaye gari rayuwar al'ummar jihar Zamfara tana cikin danja. Rayuwar al'ummar jihar Zamfara, wannan ne me ake ce mashi kujewan ga ya hi rayuwar mutumin jihar Zamfara daraja ga gwamnatin jihar Zamfara. A dalilin da na faɗa maka haka, Malam Jani, ka duba inda mun ka fito, ka diba kashe-kashen da ake faɗin jihar Zamfara, banda intervene na gwamnatin tarayya wanda Tinubu ya ba da umarni, ministan tsaro Matawalle ya taho ya yi ƙoƙari ya halaka Halilu Sububu, ya halaka Dan Isuhu, ya halaka sauran kacalloli waɗanda sojojin Najeriya sun ka halaka ƙarƙashin umarni ne. Amma yau gwamnatin jihar Zamfara, mutum nawa a ɗan gudun hijira, mutum nawa ya rasa uwa tai, mutum nawa a cikin danja. Yau an waye gari jihar shari'ar musulunci, wai jihar shari'ar musulunci jihar Zamfara ita ce, Malam Jani, aka kirawo makaɗa. Malam Jani, mutum nawa a cikin yunwa cikin garin Gusau, mutum nawa a cikin matsala cikin garin Gusau, mutum nawa a cikin damuwa cikin garin Gusau? Kuɗin da an ka ɗauko makaɗa da kuɗin da an ka ɗauko mawaƙa domin su zo su yi bikin cika shekara 2 wanda gwamna ka yi yanzu sun ishi su ci da al'umma sama da miliyan 1, su samu wani abu wanda har za su riƙa su yi jari a faɗin jihar Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara na yanzu yana ikirari da cewa ya taho riski, amma matsalar tsaro babu inda gwamnan jihar Zamfara zai hito ya bugi ƙirji ya ce hawa ne biyu duk da shi matsalar tsaron nan da ita ya yaƙi ya ci zaɓe. Amma babu hanya, babu inda zai hito ya ce ga inda ya ba da wata gudunmuwa wadda al'umma sun ka gani kan matsalar tsaro. Bari in baka misali, ni yanzu garin Ƙauran Namoda nake. Duk wanda ka ji na ɗan garin Ƙauran Namoda ya sani. Ni na faɗi, na yi program, Malam Jani, na ce in gwamna Dauda ya je da yau, ko ya je Madara, ko ya je ‘Yan Kaba, ko ya je Daɓa, ko ya je Ungurki, wa'yanga ‘yan ƙauyukan ma da a kusa ga garin Ƙaura, ballantana ƙauyukan da a can gaba ɗayan su babu mutane, Malam Jani, don an wace ke su. Sojojin Najeriya suna ƙoƙari akan umarnin da ministan tsaro Matawalle ya ba su. Amma gwamnatin jihar Zamfara tana sabotaging ɗin wannan effort ɗin. Domin yanzu ɗan ƙaura baya bacci, Malam Jani, da ido ne biyu, yadda Allah ya yi dare haka yake ganin swahiya, sai an yi sallah asuba ɗan ƙaura ka samu ya bacci. Lokacin da Matawalle ya zo, kullum ina faɗi, Matawalle da ya zo, first abin da ya fara yi, assignment ɗin da ya fara yi, ya kira malamai, ya kirawo sarakuna, ya kirawo alƙalai, ya kira dukkan manyan 'yan siyasa, ya kirawo critical stakeholders, ya zanna ya nemi shawara gare su ya za a yi a kai ƙarshen matsalar tsaro ta jihar Zamfara. Ya ce abu uku ka damu ne. Na farko, kawar da ga matsalar ta tsaro. Na biyu, sanya Alƙur'ani a matsayi, dole sai ya ɗauka mai mataki. An ka zanna an ka tattauna, shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari na wannan lokaci ya ba shi umarni da shi da Masari da wani gwamna ne ya ba su umarni su ke su yi sulhu domin a samu zaman lafiya. Matawalle ya je ya yi sulhu. Lokacin da ya sulhu ya kirawo malamai da kowa sun ka aminta, bai yi sulhu ba sai da ya kira malamai, ya kira critical stakeholders, ya kirawo duk wani ɗan siyasa da kowa jihar Zamfara wanda ka ji a waɗi, ya yi mitin da su, suka ba da umarni a yi sulhu. Sannan aka shiga cikin sulhu, aka kira mutanen nan suka zo aka zauna da su, suka faɗi ƙorafukansu da abubuwan da aka yi musu da abubuwan da na faru. Aka yi dialogue, aka shiga tsakani, sai da aka yi wata 9, Malam Jani, ba a kashe kowa ba, ba a ɗauki kowa ba, ba a shi kuɗin fansa ga kowa ba. Amma yau, Malam Jani, gari na garin Ƙauran Namoda ya gagare ni, hanyar Gusau to Ƙauran Namoda bai kai tahiyar minti 40 ba. Amma war haka da nake magana da kai baka isa ka bi wannan hanyar ba. Mi yayi ma garin Ƙauran Namoda ko mi yayi ma sauran local government wanda zai bikin cika shekara 2? Yayi rantsuwa ta hi biliyan.
Cewa zai kai ƙarshen matsalar tsaro, amma babu abin da ya yi. Malam Jani, ƙarya ba ta mulki, yaudara ba ta mulki. Yanzu abin baƙin ciki, Malam Jani, akwai wata rawun wadda aka gare mu cikin garin Gusau wadda aka ce ma rawun ɗin Bello Bara'u. Wannan Bello Bara'u mutumin kirki ne, da su aka wahala Gusau, da su aka sassaƙa Gusau. Wannan rawun ɗin shi yayi ta ya ba da nashi donation sanda an ka kafa jihar Zamfara. Amma yanzu gwamna mai ci yanzu ya cire wannan rawun ɗin, ya sa mata wani suna ko Eagle Square ko mi, sannan an kame da wurin wurin kiɗe-kiɗe. Mutumin kirki ya gina wuri, amma an to an mai da wuri wurin kiɗe-kiɗe. Idan ya ce yana da mutane, ya daina biki cikin yasa ba su zuwa cikin inda hilin abin ganga, hili inda aka taro yayi taro, sai ya guda al'umma ta ci. Amma in kan lura, gwamnan jihar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara ba ta taro sai bakin rawun inda kowa to sai ya tsaya ya gani domin a yi cinkoso a ce jama'a gare shi. Tun da yaka taro bai taɓa zuwa Eagle Square ya taro ba. Ana ce Eagle Square bai taɓa zuwa abin gangan ne me aka ce hilin taro ya taro ba sai cikin garin Gusau, kuma ba a yi sai ranar kasuwa, ran da kowa da kowa zai tahowa, a cutata wasu, a kashe abin nan ne yan kasuwa, a ƙwace wasu kaya, a cutar da wasu. Ga abubuwa nan barkatai jihar Zamfara. Menene gwamna ka bikin cika shekara 2 da mi?
Comrade Anas Kaura, akwai wasu daga cikin 'yan al'ummomin jihar Zamfara da suke magana cewa wannan shekara 2 ta Dauda Lawan ta ɗara shekara 4 da ku gwamnan ku a lokacin yayi yana mulkin jihar Zamfara.
Malam Jani, me ake magana? Abinda ake magana ga gwamna in an karantsar da shi, kai protecting ɗin rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. Yanzu hawan gwamnan jihar Zamfara Dauda na yanzu, wace rayuwa ya protecting? Sabon gari an wace ta. Kuɗin fansa da an ka ansa cikin shekara 2 cikin garin Kaura Namoda sun yi biliyan 3. Ina gaya maka, ni ina gaya ma sun yi 3 biliyan.
To ai
Garin Kaura Namoda. Ina zuwa, tambaya kai mai, ina baka amsa. Sun yi biliyan 3. Sannan in an ka ɗauka miliyan 100 ce zuwa sama ba ƙasa ba. Sabon gari kaɗai an anshi kuɗi garin sabon gari kaɗai sun yi naira biliyan 1 kuɗin fansa. Gwamna zai faɗi min yana da primary responsibility ɗin shi ya kare shi na al'umma. Yanzu bari in baka misali. Yanzu cikin maganganun da nake yi maka, ni ce maka cikin shekarar mu biyu ko ba mai komi ba kan matsalar tsaro, Matawalle ya taka rawar gani, domin wannan lokaci ne cikin shekara 2 ya samar da Hilux kwara 200 yabba jami'an tsaro domin a tahi a yaƙi kuma a shiga a kawo ƙarshen matsalar tsaro. Sannan cikin shekara 2 ya samar da abin da na Special Police Force daga IG, ya je nemo kusan 850 ya yi a faɗin across da ƙauye da ko'ina da local government na ƙaura na Zamfara. Sannan su suna maganar rescue, ba su ka rescue ba, wanda ka rescue ya tahi. Saboda abin da ya san ce maka wanda ka rescue ya tahi, rescue ka yi rescue rayuwar al'umma shine rescue. Da Matawalle ya hau, wayannan bandit sun ɗauki mutum ya hi 1,000 da wani abu, amma Matawalle sai da ya karɓo mutum ɗan adam 1,218 cikin shekara 2 daga hannun kidnappers. Sannan kowa ya sani sun shiga cikin garin Jangebe sun ka ɗauki mutum 279. Matawalle ya yi rescue ɗin rayuwarsu. So Matawalle ka rescue ba su ka rescue ba. Tun da gwamna ya hau babu inda ya taɓa an so wani wanda an ka kama ballantana ya ce ya rescue ɗin rayuwa ta yi. Abinda an rescue rayuwar al'umma, mutum nawa an ka ansa, an ka kashe, an ka halaka. Kai in ana maganar rescue, ka koma ga gwamnoni nan irin Zulum mai shiga cikin daji. Yanzu Zulum cikin daji, ƙauyen ƙunƙurmin daji, ya yi bikin cika shekara 2 tare da talakawa ne wa'anda 'yan Boko Haram nan matsa sun ka dame su, kwana ne 5, kuma da shi aka shiga, da shi aka yaƙi. Amma wai gwamna, could you imagine, talakawan kana can sun wacike dukkan ƙauyen da a jihar Zamfara babu mutane, an wacike su, 'yan gudun hijira sun yi miliyan 3 cikin garuruwa. Wai ka taho kana zagayen randa bawul, wai kana cewa bikin cika shekara 2 kaka yi da makiɗa da mawaƙa da mutane ana raye-raye.
Ina ka kai haƙƙin al'umma? Ina ka kai dukiyoyinsu da an karataya maka? Matawalle duk yadda aka yi shi wata 9 ba a ɗauki kowa ba, ba a kashe kowa ba.
Anas Kaura, a wasu daga cikin jami'an gwamnatin nan ko kuma wasu daga cikin al'ummar jihar Zamfara suna magana cewa ko magana batun tsaron nan da kake a gwamnatin ku ne suka gada.
So ai abin da ya sa a lokacin da Matawalle kame ya zama gwamna, Matawalle gadon ta yayi. Amma su da sun ka zo, Matawalle sun ka ɗauki laihi sun ka azaba, sun ka ce bai iyawa. Don haka su a ba su wuri su hau. Sun kai yaƙin neman zaɓe da matsalar tsaro, sun ka ce a ba su dama su hau, cikin sati 2 za su kai ƙarshen matsalar tsaro. Yau muna shekara 2, al'umma na cikin bala'i, al'umma na cikin masifa, al'umma na cikin halin ko a aniki, al'umma ba su noma, al'umma na cikin yunwa, al'umma ba su da matsugundi na jihar Zamfara. Amma gwamna na cikin garin Gusau yana zagayen randa ba, yana bikin cika shekara 2 da t-shirt, jersey. An ce rayuwar al'umma ake ceto. Yau gwamna ashe har yana da zil ɗin da zai hito ya bikin cika shekara 2, al'umma suna can an wace ke su da ƙauye, al'umma ba su da matsugunni, al'umma na cikin yunwa. Shekara 2 ta Matawalle ko naira biliyan 100 bai ansa ba. Shekara 2 tashi, amma Dauda ya anshi kuɗi naira biliyan 415 da miliyan 395 cikin shekara 2. Shekara 4, 8 ta Matawalle da shekara 8 ta Abdulazizu da shekara 4 na Matawalle, in ka haɗe su shekara 12, ba su karɓi kuɗin da Dauda ya karɓa cikin shekara 2 ba. Ina kuɗin suke? In ka buga naira biliyan 415, idan ka raba ma local government, kowace local government ko cire mata kai naira biliyan 20 20, Jani faɗa mai ina za a aikin biliyan 20 wanda al'umma ba su gani ba, ba su wadata ba, ba su yunwa ba ta ɗebe ba, sannan fatara ba ta ɗebe, matsalar tsaro ba ta ɗebe ba. Babu shi. Amma ina aka kai kuɗin? Amma ba mu yi mamaki ba. Yau gwamnan jihar Zamfara akwai abubuwan da ya toshe wanda al'umma ba su fahimta ba. Lokacin da Matawalle to shi ya yi initiating first year ta yi, shi ya yi initiating ɗin Cargo International Airport. Ya sa mata kuɗi 11.5 billion. An ka fara aiki, an yi aiki ya kai kusan na 6 point something billion, Malam Jani. Amma da gwamna ya zo Dauda, sai ya revoking ɗin contract, ya sake awarding ɗinta, ya mai da ita 62.9 billion. Daga 11.5 ya mai da ita 62.9 billion. Ya ce ma al'ummar jihar Zamfara ya musu alƙawali, hajji ta bara jihar Zamfara za a tashi. Hajji ta bara mahajjatan jihar Zamfara ba su tashi Zamfara ba. Hajjin bana ba su tashi Zamfara ba. Aiki ya tsaya kuma an cire kuɗi daga asusun gwamnati. Kadiba aiki daga 11 billion ya koma 62.9 billion, an ka lunka shi kusan so shidda. Wani irin aiki ne? Iya wanga titin Ɗan Sadau da nake ta bayani kullum, abin da Matawalle ya ba da shi 7.5 billion. Amma Malam Jani da ya hau ya mai da shi ya 82.6 billion. 82.6 billion, daga 7.5 ya mai da shi 82.6 billion. Sannan duk kilomita guda 7 point something billion Dauda kayanta.
Ai watakila mai inganci ake yi.
Wani mai inganci? Ina an kai titin? Wani wuri an kai shi? Duk titin da a garin Gusau tun kamin a haihi tsotson tsotson su wannan titin yake, kware shi ne aka yi azame kwalta, kuma babu wani inganci. Ni ne da inganci ciki? Wani sabon titi ya yi, me ya inganta Zamfara na bikin cika shekara 2? Abun kunya ne gwamnan jihar Zamfara na bikin cika shekara 2, talaka na cikin bala'i, suna cikin yunwa, suna cikin musifa, suna cikin matsi. Sannan banda sun dame su ba su iya zama don an wace ki ƙauyuka. Jihar Zamfara mutane na cikin yunwa, suna cikin bala'i, mutane na cikin rashin noma, matsalar tsaro babu kula da an kai da ita wanda gwamnatin jihar Zamfara ta kula da ita. Yau an wace ki dukkan ƙauyukan ga babu inda suke. Sannan local government duka tatin ɗin ga babu inda take saya. Amma wai yau a ce gwamna na cikin gari yana bikin cika shekara 2, har yana da bakin fitowa ya ce wai sun kai ƙarshen matsalar tsaro da wace gudunmuwa da kabayat. Banda federal government da ta yi intervening ta cikin wannan harka ta tsaro, aka ta samu nasara gare ta faɗin jihar Zamfara. Ana yanzu al'ummar jihar Zamfara ta wace. Su haka ya tsaya ka ji, ba rescue suka yi ba kamar yadda na faɗa maka, Matawalle ka rescue. Don duk wanda ka ceton rayuwar al'umma ya an sota idan ta tayi hannun haɗari ya mai kada ita, shi ka rescue. Saboda Matawalle ya rescue din a Mutanen da an ka kama 1218 da ya hau gwamna ya an so su hannun kidnappers lami lahiya hannun ta ba uwayensu. To ka ko ga rayuwar al'umma ta hi komi. To haɗa man mutum guda wanda ya rescue tun da ya hau gwamna har kawowa yanzu in ba rescue na kuɗi ba.
Comrade Anas Kaura, me ya sanya da an yi magana Matawalle ɗin nan suka hito ka ta zakalkalewa, ya abin yake ne?
Malam Jani, bari in faɗa maka. A ka dai gani yanzu daidai gulgudu in ka tashi kira na zaka ce man ɗan siyasa go. A Matawalle ya taimake ni, ya taimaki duk wani magoyi bayana. Dan hakan ga duk inda aka kariyar mutuncin Matawalle dole in kare mutuncin Matawalle. Kai in fact, Malam Jani, yau inda nake zanne nan Matawalle ya bugo man waya ya ce ma Anas daga yau kaka ƙara siyasa. Malam Jani, na bar siyasa har abada kuma na batta. Saboda ya taimake ni taimakon da uba ka iya maɗa, ba ma uban gida da yaro ba. So don haka duk sunan da zan ansa a siyasance Matawalle sai man shi. So babu lokacin da zan ma Matawalle butulci, kuma babu lokacin da zan juya Matawalle baya. Matawalle mutum ne Jani. Matawalle duk wanda bai raɓe ba zai cewa ba mutum ba ne, amma da ka raɓe Matawalle ka san mutum ne. Sannan Matawalle yana tausan al'umma, yana tausan bayan Allah. Amma kuma ka bari ka gani jihar Zamfara, wanga gwamnan da ya masu ƙarya, al'umma na nan sun zo da ido suna jiran lokaci yayi wanda za su gwada mai cewa jihar Zamfara sun waye. Shi abin da yake kallon jihar Zamfara kowa ba ƙauye ne, shi ɗaya an wayayye, shi ya iya cin kuɗi, shi ya iya hidima kuɗi, shi ya yi karatu, duk kowa ba ƙauye ne, kowa bai san abin da yake yi ba. To ka bari 2027 ta yi, jama'a za su gwada maka cewa lalle lalle al'ummar jihar Zamfara ba ƙauyawa ba ne, kuma sun waye kuma sun san abin da suke.
DW Hausa, Hausa, Hausa.